A garin Kagarko, wannan wata muhimmiyar hanya ce wadda ta sada yankin Kagarko da kuma wasu manyan garuruwa na yankin arewacin Najeriya, musamman garin Kaduna zuwa Abuja, wanda a ita wannan hanya ne ake amfani da ita daga garin Kaduna zuwa Kaciya, har a biyo ta Kagarko zuwa yankin Abuja da wasu yankuna na jihar Niger da kuma yankin jihar Kogi. Amma a halin yanzu wannan hanya ana ci gaba da amfani da ita, sai dai ba samu kulawar da ya kamata ba saboda samuwar wasu hanyoyin da suke sada garin Kaduna da Abuja. Duk ci gaba na zamani da aka samu a garin Kagarko da kuma ƙarin yawan jama'a masu yaruka daban-daban mabiya addinin Kirista sun samu ne bayan kafuwar makarantar boko ta farko a garin cikin shekarar 1943. Santurakin Kagarko, Alhaji Suleiman Sa'ad Abubakar, ya yi mana tsokaci kan tarihin wannan makaranta da kuma kaɗan daga cikin sunayen mashahuran mutanen da makarantar ta yaye a shekaru 77 na rayuwarta. Cikin mutanen kuwa har da shi kansa Mai Martaba Sarkin Kagarko, Alhaji Sa'ad Abubakar, wanda ya kasance ɗaya daga cikin ɗalibanta na farko.
A kudancin jihar Kaduna babu makarantar da ta yi tarihi irin wannan makaranta. Dalili, saboda wannan makaranta an kafe ta ne tun 1943, wurin shekara 77 kenan yanzu da kafa wannan makaranta. Kuma a taƙaice wannan makaranta ta yaye ɗalibai wanda har yanzu an kai ga professorship. Akwai professor sun kai guda huɗu wanda daga wannan makaranta ne ainihin foundation nasu. Wannan makaranta ta haifi mutane akalla na discipline daban-daban. Akwai wanda sun karanci geography, akwai wani professor a economics, akwai professor a scientist da social sciences, duk an same su a wannan makaranta. Saboda haka muna alfahari da ita. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
To, yaya zuwa yanzu, wasu makarantu aka samu, kuma ya mutanen Kagarko su karɓi ilimin boko zuwa yanzu?
To, a taƙaice ina gani kamar da na gaya muku da farko, a kudancin Kaduna dai babu garin da tana da 'yan boko irin wannan garin Kagarko. Dalili, saboda wannan makaranta, yadda karɓuwanta da ta yi da yadda ta samu foundation da malamai ingantattu a wannan makaranta, shi yasa har yau aka ji tarihin Kagarko ya buwaya a duniya, ba Najeriya kadai ba. Muna da mutane a ƙasashen waje da wurare daban-daban. Saboda an kafa ainihin manya-manyan 'yan boko a wannan makaranta ƙwarai da gaske. Kuma bayan wannan makaranta, muna mai tabbatar muku da cewa akwai mu da secondary school wanda ita ma ta yayi ɗalibai duk a wannan gari. Akwai technical school, akwai private school masu yawa a wannan gari. Saboda haka mun gode Allah, muna ƙara alfahari da wannan makaranta ƙwarai da gaske. Kamar yadda wannan makaranta ta yi tarihi, ta yayi ɗalibai masu albarka suka kai har permanent secretaries tun daga federal har zuwa state, irin su Abdullahi Abubakar Mai Lafiya, irin su Marafan Kagarko, irin su Bello Umar Kagarko wanda ya yi kwamishinan ilimi a nan jihar Kaduna. Duk wannan makaranta ita ta yaye su. To saboda haka, amma babban kalubalen da muke fuskanta shine ya kamata mu samu ƙarin makarantu aƙalla na gwamnati su kai guda 20 saboda yawan jama'a da suke cikin wannan gari.